To jama'a masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Gamzaki. Shirin da yake zo muku daga Alfijir Rediyo Katsina da Alfijir Rediyo Sokoto da kuma Legend FM Daura. Shirin Gamzaki shiri ne da muke tattauna muhimman batutuwan da ke faruwa walau a matakin ƙasa Najeriya ko kuma leƙa ƙasashen ƙetare idan wani batu mai ɗaukar hankali ya taso. Sunana Abubakar Salihu ɗan Tsuntsu, jagoran shirin a wannan ranar. A biyo mu sannu a hankali. To madalla, wasu daga cikin batutuwan da za mu tattauna a yau har da batun tsaro, matsalolin tsaro na ci gaba da addabar yankin arewacin Najeriya. Misali, a jihar Borno, 'yan ta'addan ISWAP sun hallaka wani janar ɗan soja, Brigadier Janar Sama'ila Muhammad Uba. Sannan a jihar Kebbi, 'yan bindiga sun sace 'yan makaranta 'yan matan sakandare na ƙaramar hukumar Danko Wasagu a jihar Kebbi su 25. A jihar Kwara mun ga yadda 'yan bindiga suka kai hari a wata coci inda suka hallaka mutane suka yi garkuwa da wasu. Ina mafita? Za mu ji daga bakin masu sharhi akan wannan batu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aike da wata tawaga mai ƙarfi zuwa Amurka domin tattaunawa da hukumomin ƙasar akan zargin cewa ana yi wa Kiristoci kisan kiyashi a Najeriya. Tawagar an aika ta ne ƙarƙashin mai ba shugaban ƙasa shawara akan sha'anin tsaro, Malam Nuhu Ribadu. Akwai Sifeta Janar na 'yan sandan Najeriya da sauransu. Za mu ji abin da masu sharhi za su ce akan wannan tawaga. Idan muka dawo jihar Katsina, gwamnatin jihar ce za ta shirya wani zama tsakanin fitaccen malamin nan da ake cece kuce akan karatunsa, wato Sheikh Yahaya Masussuka, da wasu malamai a jihar Katsina domin yin muƙabala don tattaunawa, kowa ya gabatar da hujjoji a gane wanda ke da gaskiya akan fatawoyin malamin. Za mu ji abin da masu sharhi za su ce akan wannan batu na addini. To waɗannan batutuwa guda uku kenan da yau ma za mu tattauna a kansu. Bakin da muka gayyato kamar kullum akwai Dr. Sama'ila Balarabe, malami ne a sashen koyar da aikin jarida a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina. Dakta, marhaban lale.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam. Akwai kuma Malam Bashir Ibrahim Kurfi, malami ne a sashen koyar da ilimin nazarin ilimin bai ɗaya a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina. Muna maka barka da shigowa ya malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Akwai kuma Dr. Kabir Umar Musa Yan Ɗaki, malami a sashen nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua ta jihar Katsina. Dakta, marhaban lale.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To bari mu fara da Dr. Sama'ila. A Dakta, Arewa na ci gaba da fadawa kan matsalolin tsaro kama daga Boko Haram da 'yan ta'adda. Wani abu mai ɗaga hankali na baya-bayan nan shine yadda 'yan ta'addan ISWAP suka je suka kama wani janar ɗan soja suka kuma hallaka shi. Sai kuma sace 'yan mata a jihar Kebbi, akwai hari da aka kai a jihar Kwara. Ya kake kallon wannan matsaloli na tsaro da Arewa ke ci gaba da fama da su suna ci gaba da karuwa?
To lalle a wannan hari da aka samu cikin 'yan kwanakin nan, kamar da ka faɗa, inda 'yan ƙungiyar ISWAP suka kashe wannan babban soja Brigadier Janar, da kuma kama 'yan matan da aka yi a makarantar Baga, da kuma baya-bayan nan an kai hari a wata coci a jihar Kwara da makamantan shi. Lalle ya kasance abin tashin hankali kuma abin magana ne akan shi, musamman abin da ya shafi harkar tsaro. Mun daɗe muna magana ba mai kasa a gwiwa ba wurin jawo hankalin gwamnati da ke kwararan matakai domin kawo ko kuma rage matsalar tsaron da ake fuskanta. Amma abu kamar ya ƙasa ya ƙasa sai ga ya sake dawowa. Malam Abubakar, kaka manta ba daɗewa ba gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya kai ƙorafi gwamnatin tarayya, yana cewa lalle ya kamata gwamnati ta dawo da ki sabon salo na yaƙi da ƙungiyar Boko Haram da ISWAP a wancan yanki. Domin kowa ba komi ya ce sun zo da sabbin dabaru na kai hare-hare, wanda gaba har suna musu kwato wasu ƙananan hukumi da aka kwato daga hannunsu. Aka yi magana ɗin tasu ya je ga shugaban ƙasa, aka ce abin za a yi, kuma ga dukkan alamu ko abin da bai kai inda ya kamata a kai ba. Sai gashi an waye gari, abin takaici cewa babban janar na soja, duk da ba aka saba kashe su a wannan yanki, an samu cewa an samu matsala, an kama shi kuma an masa kisan gilla. Amma abin da muka karanta muka gano, ko wani bayani da ke zuwa na dawo da ba mu tabbatar da shi ba, cewa an samu wata kamar makashiya. Makashiya shine Ana zargi daga cikin sojojin da suke yaƙi da shi, ake yaƙi da su 'yan Boko Haram, cikin sojojin da ke wannan yanki an samu wanda ya yi leaking ɗin wata WhatsApp message, wata ka sako na WhatsApp aka kama an gaya ma waɗancan ɓangare na 'yan Boko Haram ko ISWAP, suka gani ya gwada inda location ko inda yake, har ka samu dama suka mai wannan abin nan.
Baka ganin kila kuma 'yan ta'addan sun yi amfani da na'urori masu gano yanki, wato location kenan?
Eh, duka zai iya yiwuwa cewa sun amfani da wannan, amma kaka manta kullum muna jawo hankalin musamman a batun haka tsaro cewa akwai masu yi ma hakan tsaro zagon ƙasa ga cikin gida. Sojojin da dama wasu ana zargin su cewa suna bada bayanai, an saka masu daga bada bayanai, an saka masu da kai musu makamai, an sha kama su da aka da ba daidai ba, ba a ɗauki mataki kansu. To in haka ta tabbata ka kenan wurin wannan zargi ya tabbata cewa kenan wurin ana cewa da naka ake cuta ka kenan wurin, kuma wannan ba daidai ba ne abin da aka aikata. Abu na gaba ka yanzu ba bayani kan tsaron Malam Abubakar, in muka dawo wannan kaman yankin arewa, kaga abin da ya faru, dama an saba kama ko kuma su wannan 'yan masu kai hare-hare sun saba kama 'yan makaranta, ganin cewa 'yan makaranta mutane ne musamman, cewa matasa ne, ƙananan ƙanana ne wanda ake kula su wanda ya kamata, amma saboda tsarin su na su aikata ba daidai ba na zalunci, sukan je makarantu musamman su kama 'yan makaranta. Sun zo a ƙarshen sun kama 'yan makaranta. Mun ga abin da ya faru a can Jangebe lokacin da wasu makarantu a Kaduna suka je suka kama su. Kuma shi irin wannan kamawa suke suna yi ne idan sun je sun kai sun yi ƙasa ta hanyar mukamai, ta hanyar kayayyakin aiki, sai su kama wata kan mass abin da abduction kenan wurin mutane da yawa don a ba su makudan kuɗaɗe, don abin da ke zuwa yana dawowa, za bayanin ke zuwa yana dawowa. Lokacin da aka kama wannan makaranta na Jangebe, ana tunanin cewa an ba su makudan kuɗaɗen da ba su iya kansu ba. Kaga kenan an ƙara musu ƙarfi, za su iya sayan makamai, za su iya sayan duk abin da suke buƙata su gaba da aikin su ba daidai ba. A jihar Kwara mun ga abin da ya faru. Duk da jihar Kwara na abin da ya bani mamaki, ban so in sa kamar son zuciya ko abin, amma dole sai ka zama objective, wata ka karanta kai adalci a kowane ɓangare. Yanda aka fito da labarin jihar Kwara musamman a ƙasa a kafafen yada zumunta, kafafen yada labarai na duniya, na ga wata babbar kafafen yada labarai na duniya ta gwada cewa an kai ma coci hari, an kai ma coci hari a jihar Kwara, amma kuma the same labarin wanda aka yi sai aka zo aka dan labarin kama 'yan makaranta na Maga kenan wurin. Wancan kaga an da abin na addini kenan. Kuma kamanta wannan fada da ake yi, kuma wannan zalunci da ake, kuma wannan ta'addanci da ake yi, bai san addini ba, bai san kabilanci ba. Amma kafafen yada labaran duniya sun ɗauki cewa duk abin da ake tsakanin yanzu, wani hari da ake kawo ko na arewacin Najeriya na kwarkwarci ne, ana yi da a kashe Kiristoci.
A ba kwanakin baya an kai wani hari makamancin sa a ƙaramar hukumar Kankara a wani ƙauye, har aka rushe masallaci, masallata na sallah. Baka ganin shi ma ya ɗauki hankali, dakta?
Ya abin sai ya ɗauki hankali da wancan lokacin saboda shi kaɗai ne aka yi. Na goma ma labarin ne wannan ya zo daidai lokacin da aka kama makarantar Maga da kuma na kama da aka je aka hari a jihar Kwara. Ka kenan a aikin jarida kai ka sani nan sani ya kamata a ce a samu daidaito, balance kenan wurin. Amma sai aka je aka da wancan labari, aka danne shi labarin na Maga, aka gwada cewa an kai mu coci hari, wanda ba shi muke magana ba. To abin da ke so gwamnatin Najeriya tsakanin da Allah daga Najeriya yaƙi ne ya taso Najeriya. Inda akwai shugabanci na gari, idan akwai gwamnati wata ke ya kamata abin da ya kamata yi, lokaci yayi, babban lokaci yayi, zamu zo magana ta gaba, wannan maudu'i na gaba. Lokaci yayi da gwamnati za ta gwada da take yi. Lokaci yayi da gwamnati za ta yi gadan-gadan wurin cewa tana yaƙi da rashin tsaro a ƙasar nan. Mun ga abin da ke faruwa, gwamnatoci sun shiga, musamman gwamnatin tarayya ta shiga sasanci da 'yan ta'adda. Wani sasancin ta'addan nan gane yana kusa ya koma kuma baya, domin labarai mun sha kawo su nan, mun sha karantawa, mun sha bayani cewa wannan sasanci ya sanya an ƙara samun wani sabon salo na ta'addanci wanda a jihar Katsina an yi. Mun ga abin da yanzu sasancin ya bulla ya kai jihar Kano, ba mu san zai kai ba. Saboda haka gwamnati ya kamata ɗauki mataki na gaske na gaske take yi cewa ire-iren wannan tashin hankali, wannan kari da ake yi, a ɗauki mataki wanda za a daƙile su. In hayaki za a je a yi yaƙin da ya kamata a yi. A guje Abubakar, abin da na karanta, abin da maka mamaki, bincike ya gwada cewa lokacin da aka kama wannan 'yan makaranta na Maga, duka inda radius ko kuma inda suke bai yi kilomita 100 ba da kwata-kwata inda suke. Kuma ana ganin cewa inda za a tada sojoji da abin da ya kamata a yi cikin minti 50 ana iya zuwa a tada su, ba su yi kilomita ta yi kilomita 5 ba tunda ƙasa ke tafiya. Saboda haka muna kira gwamnati cewa wannan rashin tsaro abu ne mai yiwuwa ana so a yi haɗin kai duk abin da ya kamata, duk wanda ya kamata a kauda son zuciya, a kauda siyasa, a kauda duk wani abu domin a taru tare a gudu tsira, a gudu tare a tsira tare.
Malam Bashir, na ga gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya faɗa wa hafsan sojin ƙasa na Najeriya cewar ta'addancin da Boko Haram take yi ya isa haka nan. Kamar wannan wani saƙo ne yake so ya isar dangane da wannan matsala da ta shafe kusan shekara 10 tana faruwa a jihar.
To, wato gaskiya Abubakar, abin da yake faruwa shine kullum yaƙi da ta'addanci da yaƙi da rashin tsaro da ake a Najeriya, sai ka ta ganin kaman wato wani irin matsaloli ne suke damun abun nan. Ma'ana Anya gwamnatin Najeriya da gaske take wajen irin wannan? Abin da ya sanya na ce maka haka shine, wato na farko zaka iska cewa
Amma duk da sauyin hafsoshin tsaro da aka yi, hakan an ce ba da gaske ba ne.
Tuntuni ka duba yanayin yadda abin yake shine, wato na farko hukumomin tsaro na farin kaya za su ba da rahoto cewa ga fa abu kaza da yake faruwa kaza, kuma ana tsammanin cewa rashin tsaron nan zai dawo, mutanen nan ba kamar issue na Boko Haram da ISWAP ɗin nan, cewa suna da grouping fa. Kuma Suna sake haɗuwa, kuma suna ƙara kawo sababbin makamai, suna ƙara kawo sababbin wato technology da suke amfani da shi, ko kuma wanda yanzu ya nuna suke amfani da shi a waɗannan yankin.
Suna sake haɗuwa. Kwanakin baya an ga Boko Haram tana amfani da jirgi mara matuƙi, Drone a Borno.
Mara matuƙi.
Kana ganin gwamnati ta damu da wannan sabuwar fasaha da 'yan ta'addan ke amfani da ita?
To yanzu har zargi ake ma fa, Abubakar. Yanzu har zargi ake yi ma satellite gare su ta area. Abinda wasu tauraron ɗan adam, abinda wasu kafofi na social media suke nunawa cewa akwai fa yiwuwar suna amfani da satellite a yankin nan, duk abin da yake shigowa da abin da yake fita a yankin su suna gani.
Tauraron ɗan adam.
To abin da ke da kwai bayanin da nake son yi shine, daga lokacin da gwamnatin Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa, ta yi bakin kokarinta akan issue na madauki shi Boko Haram in particular yanzu, ta yi bakin kokarinta ta ga cewa ta kassara abin ya tafi ƙasa ƙwarai. Tun daga lokacin hukumomin Najeriya sun sani, jami'an tsaro sun sani, su sun fi mu training wato da kuma sanin makama, yadda suka san cewa wannan abubuwan fa mai dawowa ne, mutanen nan ba hakura suka yi ba, saboda ba gama su aka yi ba ne gaba ɗaya aka ce an gama da su. Amma mai gwamnatin Najeriya ta yi domin ta tabbatar da cewa duk wani tsari na tsaro da ya kamata ta kawo shi, ta zuba shi a Najeriya don ganin cewa wannan abun bai dawo ba, kuma ko ya dawo ba zai tasiri ba, me ta yi? Shin training ɗin sojojin nan da suka je wajen fagen dagan nan aka yi ta fama da su, menene makomarsu? Me ya faru a wurin nan? Ya kamata a ce gwamnatin Najeriya tun a wancan lokacin ta iya tattara duk wani abu da ya kamata a ce wannan abun matsala ce ta tsaro, to ya kamata a ce an yi overcoming ɗin shi. Na ɗaya kenan. Zaka ɗauka wannan hare-haren da muke magana yanzu, Abubakar, da aka yi a Najeriya, kusan cikin sati ɗaya, sati biyu zaka iske abin ya kasance a Najeriya. Abin da zaka kalla shine wai duk kuɗaɗen da Najeriya take fitarwa a budget duk shekarar duniya ko shekarar bana, kuɗin budget na tsaro a Najeriya da samar da tsaro a Najeriya ya fi da kowace ministry yawa. Da kuɗaɗen da ake kashewa akan makamai, kuɗaɗen da ake kashewa akan su training na sojojin, kuɗaɗen da ake kashewa akan duk wani abu domin samar da tsaro. Amma a ce kullum al'amarin ta'addanci da rashin tsaro a Najeriya sai ta'azzara yake.
So da yawa mukan ji masana irin ku da 'yan Najeriya na kukan cewar kamar jami'an tsaron ne sun yi karanci, sai kuma kwanan nan muka ji majalisa ta ce ya kamata a ɗauki ƙarin sojoji 100,000. To a jiya mun ji wata sanarwa ta sojoji na cewar za su ɗauki ƙarin dakaru 24,000. Kana ganin hakan zai taimaka?
Wato matsalar ba guda ɗaya bace, ba ta ɗauka ma'aikata kaɗai bace ba. Matsalar mu a Najeriya shine su kansu ma'aikatan, yaya ake ɗaukar su, wani tsari ake bi a ɗauke su? Sannan na biyu, wani irin training ne ya kamata a yi masu saboda wannan matsalar tsaron? Sannan na uku, kuɗaɗen da ake warewa domin tabbatar da tsaron nan, shin suna kaiwa inda ya kamata a yi amfani da su wajen samar da tsaron nan? Cin hanci da rashawa dai a al'amarin tsaro a Najeriya tun ana ɓoye-ɓoye shi har ya fito fili ƙarara, an gano cewa akwai. Ni abin da nake gani shine matsalar tsaro ba matsala bace wadda ake mata riƙon sakai na kashi.
Ya kake kallon
Ba matsala bace wadda za a ce wai a gwamnatance a ƙasa tana da matsala in dai a ce matsalar tsaro ce, saboda Abubakar, mun sha faɗin wannan maganar fa, duk ƙasar da ba ta da tsaro da zaman lafiya, to duk wani mechanisms na ci gaba an riga an taushe shi, babu shi. In dai ana son a samar da ci gaba a kowace irin ƙasa a duniya, to a tabbatar da tsaronta. To amma abin da ke da kwai yanzu in ka kawo wannan shine, ƙasar da babu tsaro, ana wasa da al'amarin tsaronta, an siyasantar da al'amarin tsaro na tun daga appointment ɗin shugabanninta, kuɗaɗen da ake fitarwa da wani abu mai kama haka da a yaƙe-yaƙen nan da ake da mutanen nan. Har yanzu gashi zarge-zarge suna fitowa na magana cewa ana samun leakage, su 'yan ta'addan nan suna samun leakage na wasu abubuwa da ake
Amma ya kake kallon salon yaƙi da matsalar tsaro na Najeriya da ake amfani da salo biyu na ƙarfi da lalama, wato kinetic da kuma non-kinetic?
Sai an canja mashi salo. Wallahi sai an canja tsarin gaba ɗaya. Na farko da shi kinetic ɗin, matsalolin da ke cikin shi na a tunkari 'yan ta'adda da masu tada ƙayar baya domin samar da zaman lafiya, sai an canja ma abin tsari. Haka shi ma wannan na maganar sasancin, dole sai an canja mishi tsari, saboda abin da ke da kwai shine ba fa a yin abin nan da ka.
Akwai yanayin yadda ake samar da tsaron nan. Ya kamata Najeriya ta tashi tsaye, ta yi da gaske a tabbatar da an samar da tsaro mai ɗorewa. In ba haka ba, wallahi duk wani abu da ake ƙasa ko kuma gwamnati ke kawowa na al'amarin ci gaba, to ba za a samu ci gaban ba saboda babu tsaro. Tsaro dole sai da shi sannan ake samun ci gaba a kowace irin ƙasa a duniya, ba Najeriya ba.
Dr. Kabir 'Yan Ɗaki, mun ga shugaban ƙasa Bola Tinubu ya dakatar da tafiya Afirka ta Kudu a halartar taron ƙasashe masu arziki na G20 da kuma wani taro na Afirka da Tarayyar Turai, wato AU EU, domin ya mai da hankali kan wannan matsalar tsaro. Ana ganin cewar zai ba tsaron wata kula ta musamman yanzu. Ya kake kallon wannan mataki na shi?
To, wato shi wannan mataki, idan ya shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wannan abun da kyakkyawan niyya da kuma jin zafin irin abubuwan da ke faruwa a Najeriya. So za mu ce wato wani abu ne wanda za a yi alasan barka, kuma muna fata yadda ya dakatar da wayannan abubuwan, ya kamata ya dakatar da komai. Komai da ake yi yanzu ya kamata a ce ya dakatar da shi, ya zama na cewa ya tunkari ita wannan hidimar tsaron, ya ga cewa na farko menene ma dalilin da yasa da ake samun shi kanshi wannan taɓarɓarewar wato rashin tsaron. Saboda ko da Bola Tinubu yanzu zai ce kwata-kwata ba zai ƙara fita ba, ka gane, sai an samu wato maslaha ta wannan tsaron. So ina ganin cewa wato idan zai haka yayi daidai. Kuma shi wannan tsaron gaba ɗaya, ɗan tsuntsu, ni ina ganin cewa wato wata matsala ce wadda ta shafi ilimi. Kullum ni idan na ga matsala.
Ilimi kaɗai, dakta? Ana ganin akwai matsalar da take faruwa a fannin lafiya wanda tsaron ya taɓa, akwai noma, akwai abin da ya shafi tattalin arziki. Me yasa wani zai ce kawa da ilimi kaɗai?
Wato idan na ce maka ilimi, shi ilimi is all encompassing.
Ya haɗa komai.
Wato ya haɗa komai, duka waɗannan abubuwan da kake magana, da lafiya, da ilimi, da noma, da wane ne wane ne, duka a yanzu cikin 21st century da muke ciki, wato suna tafiya ne bisa wato godaben ilimi. Duk abin da aka ce maka babu ilimi a cikin shi, so zaka ga cewa ana samun matsaloli. Wato kamata ya yi idan ana maganar tsaro, shi kanshi tsaron ai ba haka na ake samar da shi ba da ka, sai an samu ilimi. Shi yasa ake zuwa a yi training, ai wayanda aka ɗauka za a yi musu training na tsaro.
Kaga Sheikh Isa Ali Pantami ya ce ya kamata a yi amfani da fasahohin zamani don magance tsaro.
Kaga
Kana ganin shawarar shi abin dubawa ce?
Bisa layin yake, bisa layin yake, dan tsuntsu. Ai duk ilimin ne. Idan ai ba za a yi amfani da wato abubuwan fasaha ba na zamani, sai da ilimin su. Ka gane?
Yanzu kamar 'yan bindigan da ke jeji da 'yan Boko Haram da ke amfani da jirage marasa matuƙa, kana ganin kila fasahar sojojin Najeriya ta iya gano su kuma a daƙile su?
Wato idan za a tsaya a concentrating kan a bada ilimi kan wannan abin wanda zai daƙile su, za a daƙile su. Ɗaya kenan na fannin a daƙile su kenan. Sannan kuma idan aka ji ga ilimin kuma aka yi state of emergency kan ilimi kafatan Najeriya gaba ɗaya, ya zama na cewa mutane sun samu ilimin, ina tabbatar maka wasu ba sai an ce masu su aje makamansu ba. Ka fahimce ni? So wato kowane sector, wato kowane ɓangare na Najeriya, ka gane, yana da matsala ne, kuma wannan matsalar tana nan wajen a samar da ilimi ingantacce, ba ilimi na fefa ba irin wanda muke iya, irin wanda ake samu a Najeriya.
Duk wanda kuke ba ɗalibai a makarantu, kana ganin bai isa ba ne?
Bai isa ba, yana da naƙasu. Shi yasa kake ganin ana ta tafiya wannan yaje-yajen aikin.
Ka
gane, mu ke bada shi ai saboda naƙasin da muka tabbatar da cewa akwai shi, saboda yawanci rashin kayan aiki, rashin walwala ta mu malaman da ɗaliban gaba ɗaya, ai kaga duk yana da naƙasu ga wancan ilimin. Ka gane? So shi yasa zaka ga cewa ana ta tafiya yajin aiki. Babu wata babban makaranta wato a Najeriya, kama daga university, polytechnics, federal colleges of education, babu waɗanda ba su da korafi akan ilimi. Sannan ko ilimin addini da kake ganin shi, za ka ga cewa ai akwai korafe-korafe yadda ya kamata a tafiyar da shi a zamanance, saboda mun riga mun shigo wani zamani wanda dole sai an yi amfani da kimiyya da fasaha. Ka fahimce ni? Sannan har za a samu waɗannan abu. Idan kuma ana magana cewa za a wato rashin tattalin arziki mai kyau ne a ƙasa yake jawo wa'ancan wato rashin tsaron, shi kanshi kaga ai rashin tattalin arziki mai kyau ai yayi dangane da ilimi ne. Ka fahimce?
A ƙarshe, dakta, bari mu kalli wani magana da Dr. Sama'ila ya yi. Na ji ya taɓo batun tattara bayanan sirri, ya ce kamar ana Riƙon sakai na kashi a kansu. Kana ganin suna da tasiri wajen magance matsalolin tsaron nan?
Wato ba ƙaramin tasiri gare su ba, saboda zaka ga duk waɗannan manya-manyan ƙasashen, zaka ga ba ƙaramin investment, wato kuɗi suke narkawa ba na yadda za su ga yadda ake samo musu bayanan sirri. Shi yasa kaga kamar Amurka, CIA ɗin nan, idan ka je ka ga budget ɗin CIA, ina tabbatar maka yafi budget ɗin Najeriya. Idan ka tafi KGB, ina jin a Germany kenan, A Rasha KGB.
A Rasha.
To duk zaka ga yadda suke investment, wato suke kula da wannan tsarin saboda su samo bayanan sirri, saboda sai da wannan bayanan sirrin ne sannan ƙasa za ta samu zaman lafiya. Kafatan duka abubuwan da muke nema, da maganar tsaron, da maganar inganta rayuwar al'umma, da komai da komai, zaka ga sai ana samo waɗannan bayanan sirrin, shine gwamnati za ta yi amfani da su ta tace, ta tankaɗe, ta rairaya, ta fiddo da policy mai kyau wanda zai yi daidai da irin tafiyar al'ummar, wato ƙasar da ake mulka.
Tunda ana ganin wannan matsala a ƙarshe, dakta, ta fi yawa arewa. Kamar kana ganin ta damu gwamnonin nan, kuma me ya kamata a ce sun yi?
To, wato gwamnoni kamar yadda suke nunawa kamar abin ya dame su, ka fahimce ni? So amma kuma sai ka ga abubuwan kuma duk abubuwan da suke yi, zaka ga abubuwan sun ki canzawa. Saboda yanzu nan a arewa, kamar magana Boko Haram, ana yin Boko Haram kusan sama da shekara 10 zuwa 15. Ka gane? So idan duk waɗannan gwamnonin a ce wannan abun ya dame su kuma sun tunkari wannan abun kamar yadda suke tunkarar zaɓe dan tsuntsu, kana tunanin cewa za a shekara 15 ana wannan fitintunu a arewacin Najeriya? Wato sai an sake zama. Dattawan arewa ya kamata su tattaro waɗannan gwamnonin na arewa, ya zamana sun haɗa ƙarfi da ƙarfe. Ka gane? Sun tunkari abun nan kamar yadda kaga ai kwanan nan gwamnan Katsina da gwamnan Kano da gwamnan Jigawa ai suka tafi Morocco ko saboda su tunkari matsalar wutar lantarki. So haka ya kamata wannan matsalar tsaron ma gaba ɗayan su su taho kafatan. Ka gane? Ba wai wani North West ba ko North East ko duka arewa gaba ɗaya. In fact, duka ma gwamnonin Najeriya ai suna da governors forum.
Amma na ga sun je Amurka shekarun baya, su Dikko Umar na Katsina da sauransu. Kana ganin zuwan can kamar bai haifar da ɗa mai ido ba ne?
Ai bai haifar da ɗa mai ido ba, saboda da ya haifar da ɗa mai ido ai ba za a riƙa samun wayannan matsalolin ba a wannan kashe-kashe a arewa. Ka gane? Dole sai sun sake zama. Allah shi kyauta.
Dr. Sama'ila, bari mu je kan batu dai na tsaro. Mun ga shugaban ƙasa ya tura wata tawaga Amurka domin tattauna da hukumomin akan batun ana yi wa Kiristoci kisan kiyashi a Najeriya. Ya kake kallon tasirin da wannan tawaga za ta yi? Tana da ƙarfin kila za a ce gamsar da Amurka cewa wannan batu babu shi a Najeriya?
To, kafin nan zan yi ɗan shinhiɗa kaɗan kuma san cewa irin halin da Najeriya ta shiga na kakanika tsakaninta da ƙasar Amurka. Cewa akwai rahoto da aka yi mata ana kashe Kiristocin Najeriya, ana musu kishin kiyashi. Wanda tsakanin da Allah wannan ya mai da agon tafiya agon Najeriya baya, hannun agogo baya, domin ci gaba ake samu, amma ya zama shi wani yayi na rudani. Wanda musamman mun ga wani shugaban Kiristoci a Benue, mun gan shi a taro a Amerika yana gaya masa ana kashe Kiristoci. Kuma kwana-kwana na ga shekaran jiya wata jarida a Najeriya ta buga cewa bincike ya gwada cewa ƙungiyar ta IPOB ta taka rawa ita ma, saboda yawanci suke zama waje suna zama a Amerika da Canada.
Amma na ji ka ce Benue, kuma a jiya jiyan nan gwamnan jihar Aliya ya ce babu wani kisan kiyashi na addini.
Gwamnan ya ce gasan shi dan siyasa ne, ya ce gaskiya shi jiha shi ba wani kisan kiyashi da shi ba kuma shi gaskiya al'amari. Shi ne kowa san abin da ke faruwa a Najeriya, wai Kiristoci ake kashe, ana kashe kowa da kowa a Najeriya. Kuma na ga ita wannan jarida ta buga cewa an samu bayani cewa IPOB ita ma ta taka rawa in ta kai ƙorafi kala-kala shekaru da yawa haka yi da wani al'amura. To shi ne sai ya saka Najeriya cikin halin kakanikayi. Shugaban Najeriya na shugaban Amerika ne yanzu Trump mutum ne wanda ke ga yanda yake. A wannan department na state wasu yanzu ya maida shi Department of War, wata ka sashin yaƙi, shi kawai shi yake je ya ta Ma'aikatar yaƙi ba.
Ma'aikatar tsaro ta koma ma'aikatar yaƙi.
Ga yake nan wurin dole Najeriya haka ne tashi, amma alhamdulillahi an samu wani wasu ɓangarorin Kiristoci suna kai wannan al'amuran cewa ba haka ba ne ba, kamar da ka kawo bayani yanzu shi alias shugaban gwamnan jihar Benue da wasu shugabanni na Kiristoci sun ce tsakanin da Allah abin da ke faruwa a Najeriya kawai tashin hankali wanda kuma gwamnati suka ci kan shi, saboda Boko Haram ake magana. Boko Haram ta fi kashe musulmai. Boko Haram ta je coci, ta je masallaci, ta je bom, ta kashe mutane, ta zo ta kashe mutane ba ruwansu, kuma kada ki daga ba ta gwada cewa an fi kashe musulmai bisa Kiristoci. Kamar yadda ta fara faɗa, kawai matsalar da ake fuskanta shine yanzu ita Najeriya ba ta mai da hankali wurin aje bayanai, data, ba mu data da ka ta Najeriya daga bashi ta ce ina data, babu data, shine abin takaici. Baya ga haka, wannan tawaga da shugaban kasa ya kafa, ina ga dama shi ne diplomatic approach, wata ka amfani da diplomasiya a ce a wayar da kan su 'yan Amurka, shugaba Trump da kuma makaraban cewa ga lalle abin da ke faruwa. Domin shekaran jiya na ga wata makiya irin mai rawar TikTok na ana ce ta Nicki Minaj, Wadda ita United Nations ta kafa, ta je ta wani taro, a kira ta wai ta je ta bayani, wadda ke Amerika, amma take ba labari cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya, kuma ba a yi ma Najeriya adalci ba saboda a kirawo shugaban Najeriya ba ko kuma kwanta Najeriya suka je suka kare kansu. A ƙara ba zauna al'amarin. Lokacin da aka kai hari a Maga shekaran jiya wacce ina ji, sai aka samu wannan ɗin Moore, wannan ɗan majalisa na Amerika, ya fito yana gaya ma duniya cewa ya zo na gaya ma duniya cewa wai makarantar ta Kiristoci ce. Abin takaici, sai ga an fito sunayen da aka kashe, ya aka kama yara 25, dukkan su musulmai ne. An kashe vice principal. To ka ke na wurin labari ne za su kalli gaskiya, labari ake ba Amerika na ƙarya. To wannan tawaga abin da ke so in taji.
Kana ganin su kansu 'yan majalisar dokokin Amurka ba su da ma bayanai, ba su ma san tsarin Najeriya na da abin da Turawa ke cewa complexity da setting ba, na ina musulmi suka fi yawa, ina Kiristoci, sannan suwaye ma aka kashe a ina?
Abubakar, idan ka da ba ƙauye a duniya, ka jerin ba Ameriki, shi ya fi kowa ƙauyenci.
Amma suna da taswira na gano yankuna da kuma samun bayanai.
Zan baka misali, shi ɗin nan Amerika ba inda sani sai Amerika. Akwai lokacin da aka ba wani diplomat na Amerika, aka kai shi ambassador a Zimbabwe, ya je ga mata cewa, yake ga mata cewa an bashi ambassador a Zimbabwe. Shi dai mata ke tambaye shi wa ina ne Zimbabwe, sai da ga mata Afirka take, bai fita ma sani ba. Kuma da ce Afirka take, ta zo ta castigating wannan ƙasa ta Zimbabwe saboda Afirka take. So abin da ke so in ga ma Abubakar cewa shine America take na America ba abin take a duniya ita ta taka rawa ta tada haka rikici da tashin hankali. So sha da ke so in ba da wannan kwamiti ba za mu ga za kuma wannan kwamiti, akwai NSA, akwai Minister of State for External Affairs, akwai shugaban 'yan sanda, akwai ministan shari'a da makamantansu. In sun je, abu za su yi mai America wayo za su yi mai America, su tafi da ƙididdiga, statistics yana muhimmanci, su gaya masu wuraren da aka kai hari. An kashe mutane a Kano, masallaci a Kano lokacin an kai harin Boko Haram. An zo a kashe mutane kwanan ma a Katsina. An samu rikicin addini na baya, tun ka ɗauko tarihi tun daga wajen 1987 da aka yi rikicin Kafancan, an yi kashe musulmai. Aka zo aka na Tafawa Balewa, an yi kashe musulmai. In ka zo Benue, an yi kashe musulmai. In ka je Plateau, an yi kashe musulmai. In ka zo duk inda ake rikici a Najeriya, za ka an kashe musulmai. Amma musulmai su ne ba su kai rahoto, ba mu da voice, ba mu gidajen jaridu, ba mu da tsari wanda za mu tara bayanai mu je mu gaya mu tura mu ce abin da ake mana.
Amma irin wannan bayanan, dakta, kusan irin su kafafen yaɗa labarai sai Al Jazeera da yawa suna yi, don ko jiya na ga hira da Al Jazeera suka yi da ministan yaɗa labarai Muhammad Idris, sun yi kuma da ministan harkokin waje Ambassador Yusuf Tuggar, duka sun ba da wannan ƙididdiga na cewar babu wannan batu na kila kisan Kiristoci a Najeriya. Baka ganin kamar a ce Amerika tana da bayanan amma ta yi shurin
Bayanai kala biyu ne, akwai official bayani. Of course, minista ya magana ya ba da official bayani, amma a documenting, a rubuta su da hotuna da abin da ya kamata, a convincing ɗinsu. Kuma za mu convincing ɗinmu saboda matsayin da suke mutane ne za su iya zuwa su kware mu. To wani abu da kenan aka wannan bayanai, za a mataki kenan na gamsar da su. Abu na biyu, ya kamata su ba ƙasar Amerika shawara ita kanta ta kafa kwamiti kamar yadda kai magana, complexity, diversity, pluralism, duk abin da ke Najeriya ba sani ba. Najeriya ƙasa ce bambance-bambancen siyasa da makabilanci.
Bambance-bambance
In ka je jihar Plateau kaɗai, akwai kabilu 25 a Plateau, jiha ɗaya. In ka je Taraba, suna da kabilu sun kai 20. Najeriya gaba ɗaya mun kai kabilu wajen 300 kabilu kawai. Yawan mu mun kai 250 yanzu. To su gaya ma Najeriya, su gaya ma Amerika ta zo ta man ba su ba su dama a su zo duk su je kuma a samu balance. In za a je jihohin Kiristoci guda 10, su da musulmi guda 10. In ana batun population, zo su ga population. In ana batun victims, zo su ga victims, waye su kasance sun fi wahala tsakanin wani kisa da ake na Boko Haram da na bandit tsakanin arewa da kudu, a zo a gani duk wannan bayani. Abu na biyu kenan. Abu na uku, Malam Abubakar, ina so wannan tawaga in ta je America ta gaya ma America point blank daga cewa Najeriya ƙasa ce sovereign nation, ƙasa mai cin gashin kanta wadda aka yi mata mulkin mallaka na zalunci, na aikata ba daidai ba. Yanzu ta zama ƙasa mai cin gashin kanta. Babu ta ƙasa a duniya ke da hurumi da za shigo Najeriya ta zo ta kawo mata hari saboda kawai wani ya je ya gaya mata labaran ƙarya. To in suka tsaya wanda wasu bayanai suka kawo, suka samu goyon baya da ƙungiyoyi, su ma su kasance kuma su buɗe bakin su da muryoyin su suna gaya ma Amerika da magoya bayan cewa lalle abin da ke faruwa a Najeriya, ga true situation abin da ke faruwa. To wani zai ba da dama sosai ga ce a dawo zuwan tension din, shugaba Trump ya yi da makamai wakaken shi, mu kuma mu zo gida mai gyaran da ya kamata mu yi, domin Najeriya muna buƙatar mu fahimci juna, mu fahimci cewa Najeriya da ƙasar mu ce ta kowa da kowa, da musulmi da Kirista, mu samu zaman lahiya. Dole a samu zaman lahiya, domin ba mu wata ƙasa da wata Najeriya, kuma wajibi ne mu zauna mu lahiya domin a samu ci gaban da ya kamata ya samu.
Malam Bashir, tsakanin shekaran jiya zuwa jiya akwai wani zama da ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta kira domin ta ji bahasi akan batun kisan kiyashi a Najeriya.
Sai kuma aka ga wani abin mamaki, an gayyato wata mawaƙiya a Amurka, wato Nicki Minaj, wadda ba ta da alaƙa da Afirka, ta ba da bahasi. Ta ce ana kashe Kiristoci, ana hana su yin bauta, ana ƙona coci da gidajensu, amma kuma an hana jami'ai na Najeriya su bayyana su ba da bahasi. Me hakan yake nufi a ganin ka?
Wato Abubakar, ni fa har yanzu da muke magana da kai, ni ban yadda Amerika tana son ta zo Najeriya ba ne dan ta kare Kiristoci. Ni abin da yadda da shi kawai, Amerika tana so ta shigo Najeriya ta kawo hari ko ta yi wata mu'amala a Najeriya da sunan an zo kare Kiristoci, amma da a wani abu a interest ɗinsu da suka zo yi a Najeriya.
Kai kana ganin in sun zo ba za su kare Kiristocin ba?
Na biyu, ba su kare Kiristoci ba. Abu da za su yi amfani da sunan kare Kiristoci ne, ana masu kisan kiyashi, su yi abin da suka zo yi. Siyasar duniya ce wannan abin. Abubakar, siyasar duniya ce. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, wannan Nicki Minaj ɗin fa, in ka bincika sosai, ka binciki irin yadda take tafiyar da rayuwarta da Kiristancin, wallahi mu nan da ke nan Kiristocin nan wurin sun fi ta sanin menene Kiristanci sau kashi 100% a duniya. Abin da ke da kwai shine kawai Najeriya ce a tara a tara ake mana, saboda muna da munafakai wanda suke munafuntar Najeriya, kuma a mu 'yan Najeriya su ne suka yi amfani da irin wannan damai, aka je a ɗauko wannan a zuga shi ya zo ya yi magana akan Najeriya, a ɗauko wancan a zuga shi ya zo ya yi magana a Najeriya. Yanzu na farko, ita Nicki Minaj, me ya haɗa ta da Najeriya? Me ta sani akan Afirka? Me ta sani akan Kiristanci? Me ta sani akan addinin Kirista? Me ta sani, me ta taɓa yi wanda ta kare addinin Kiristanci kuma ta ɗaukaka a duniya dalilin wannan addinin? Mawaƙiya ce fa wadda take fitowa ta fidda tsarecinta, ta yi raye-raye, a yi mata liƙe, tana da mabiya a social media kawai. Shine yanzu wasu saboda masu son su lalata Najeriya, su raba kan Najeriya, suka yi amfani da ita ta je ta yi waɗancan maganganu.
Amma tana da mawaƙa 'yan asalin Najeriya abokanta, kuma su ma yawancinsu sun fito daga yankin da Kiristoci suka fi Ba ka ganin kila sun bata bayanai da ƙididdiga wanda
yawa. Aka yi da ita. Amfani suka yi aka yi da ita ta zo ta yi wannan magana saboda tana da mabiya a duniya. Na ɗaya kenan. Mutuna fa akwai 'yan IPOB wanda su burinsu shine a raba Najeriya. Ko yau kana ganin da aka yi shari'a, in ka tafi social media akan Nnamdi Kanu ɗin, yanda wato masu goyon bayan shi suke ta kiran a zo a raba Najeriya, a yi abin da ya kamata. Wannan ɓangaren su kansu sun isa su ba Najeriya problem. Kana kallo maganar siyasa fa, daga maganar rikicin tsakanin jam'iyyar PDP fa, sabon shugaban jam'iyyar nan fa ya fito ya ce yana kiran Donald Trump ya zo ya saving demokarasi a Najeriya. Da irin waɗannan abubuwan zaka iska cewa ita Najeriya ce aka yi ma yawa. Shi sanya zaka iska insecurity din, kamar yadda zarge-zarge yake zuwa cewa su kan shi wancan Boko Haram din akwai masu ba su goyon baya, akwai ƙungiyoyi na ƙasashen waje, har da ma zargin wasu ƙasashen suna ba su goyon baya don a tarwatsa Najeriya.
Amma zargi ne, kai ma ka ce zargi ne, ba ka ganin duka zargi ne, wani ya
Banditry ɗin nan da kake gani, akwai zargin da ake cewa wasu ke ba su makamai, suna ƙara ba su wato support, shi yasa aka yi wasu Lakurawa da sauransu, dukkansu domin a samu a tarwatsa Najeriya, kar a ganta a yanda
take. Malam Bashir, to yau Alhamis Majalisar Dokokin Amurka za ta yi zama na musamman akan wannan batu. Kana ganin ya sakamakon zai kasance, kuma tura wannan tawaga da aka yi kila ta je ne domin kila ta tattauna da 'yan majalisun kafin su ɗauki matsaya?
Abubakar, tawagar nan har ta je kuma har sun zauna da wannan ɗan majalisai. Na gani yanzu yanzu nan ba daɗewa kafin mu zauna cikin fara wannan shirin. Sun zauna da shi, ya ce ya saurare su. Tawaga ce ta mutum 10 dama, in ka gani dai hada shugaban tsaro, shugaban 'yan sanda da dai sauransu. Ya ce ya tattauna da su, ya fahimci an kawo mashi wasu bayanai na gaskiya akan al'amarin kisan kiyashin nan da ake ma Kiristoci a Najeriya, kuma ya ce da shi da gwamnatin Amerika da Donald Trump tare suke, kuma za su ba da goyon baya, za su ba Najeriya goyon baya akan a ga an wato dakatar da dukkan wani ta'addanci a Najeriya.
Amma shi ma ya ce dole dai a dakatar da kashe-kashen Kiristocin bayan ganawar.
Da kashe-kashen nan ya faɗa haka. Wato abin da ke da kwai shine abubuwa biyu suka faru a Malam Abubakar ɗan Tsuntsu. Na farko shine wato mu musulmai da 'yan arewa mun yi sawariri da al'amarin data ɗin nan da muke ta magana tun ɗazu. Cewa duk yawan bayanan waɗanda aka kashe da sunan hari musulmai ba mu da su a aji. Su kuma wannan abun shine ake amfani da shi a duniya. Amma ka tuna fa, kwanan nan akwai jaridu ko kuma wato wasu ƙungiyoyi na bincike na research wanda suka zo suka ba da bayanai cewa sun yi bincike, wasu daga Ingila, wasu daga Amerika, sun ba da bayanan cewa ga ƙididdigan nan, kuma daga baya BBC ta ƙara yin bincike da wasu hukumomin na gaskiya sun ƙara bincike, suka gano cewa wannan ƙididdigar da aka bada ba ta ƙarya ce. Babu abin nan, wato cikakken wato bayani akan wannan an gano cewa kawai an yi amfani ne saboda a ruruta wutar rikici a Najeriya.
50,000 da aka ce Kiristoci ba gaskiya bane.
Sannan na ƙarshe, Abubakar, zan gaya maka, mu 'yan Najeriya, wai mu 'yan arewa da musulmai, ba mu da masu ilimi, masu magana wanda suke riƙe da makamai.
Amma akwai Irin su Irin su Dr.
Zan baka misali.
Aliyu Tilde na ga suna rubuce-rubuce na musanta wannan batu.
Tsaya ka ji, na ga na farko, Kamata ya a ce yanzu a Najeriya sanatocin da ke arewa musulmai sun fi kowa magana saboda a hukuma suke. Wancan wanda ya ce magana wa sanata ne ba a gwamnatin Amerika. To mu ma sanatocin Najeriya ya kamata akalla kashi 2 bisa 3 sun yi magana akan wannan suna karewa.
Amma Mataimakin shugaban majalisar dattawa Barau Jibrin ya yi magana.
House of Reps. Mutum ɗaya kenan. House of Reps ɗinmu 'yan arewa musulmi ya kamata su yi magana. Sarakunan mu da ke arewa ya kamata su fito su yi magana.
Amma su ma an ce za a sa musu takunkumi kan wannan batu.
Malamai dukkan su ya Ai ba magana ba za su faɗi abin da yake ƙarya bane, su fito su faɗi cewa wannan abin ƙarya ne, ga hukunci ga komai. Nan da nake son yi amfani da wannan dame, Audu Bulama Bukarti, kowa da ke ɗan arewa musulmi ya ga abin da ya yi, ya ga irin yadda ya tashi through wasu wato conferences da aka yi da wasu abubuwa wanda aka haɗa shi, ya fito ya fitar da facts da figure na research ɗin shi da ya yi da PhD ɗin shi, ya yi bayani kuma da yawa ya gamsar da da yawa daga cikin waɗanda suke ganin cewa wancan rahoton da aka bada wato daidai ne. Audu Bulama Bukarti ya kamata a dan da yawa ni a wurina wallahi ya fi wasu sanatocin, ya fi wasu House of Reps ɗin. Shi yasa ya da na gani ne mai addu'a na ce Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Abin da ke da kwai shine duk wanda zai fito ya irin wannan abin da Audu Bulama Bukarti na kare musulunci da kare arewa da kare gwamnatin Najeriya, to wallahi ya kamata gwamnati ta yaba mashi, kuma sannan duniya a tabbatar da cewa bincike ba ƙarya bane ba, kuma ilimi ba ƙarya bane ba. Dole a samu mutane su tashi su kare addinin su, su kare yankin su, su kare duk wani abu da aka yi masa shari ko ƙarya akai, domin samun wato a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
A Dr. Yan Ɗaki, wani abu da ban ga masana sun cika mayar da hankali akan shi ba shine wani zargi da jaridar Daily Trust ta yi cewar Amurka za ta kawo wani hari a Najeriya ne saboda kiran da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya yi a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya cewar ya kamata a samu ƙasashe guda biyu a yankin Falasɗina da Isra'ila domin warware rikicin da yake faruwa tsakaninsu. Kana ganin wannan hari na da alaƙa da wannan batu ko dai zargi ne irin na kafafen yaɗa labarai?
To, wato idan ka ga ana zargi, ka san Bahaushe yana cewa abin da babu mai ya kawo shi. So za ka ga cewa su waɗannan kafafen watsa labarai da suka yi wannan maganar ba sun yi magana ba ne da ka. Ina tabbatar maka sun yi 'yan bincike-bincike kuma ganin cewa yadda suka goge wato wajen tafiyar da al'amuran yau da kullum na duniya. Ka gane, suna iya gano cewa ga manufar su Amurka akan wannan abin. Saboda ai kaga ya kamata kamar maganar da ya yi ya ce a kawo sauƙi kamar maslaha ta Palestino da Isra'ila. Ai za ka ga wato wani abu ne abin tambaya. Yanzu irin yadda Amerika ko kuma shugaban ƙasar Amerika hankalin shi ya nuna hankalin shi ya tashi kan wai ana kashe Kiristoci a Najeriya. Ai ya kamata a ce kafin hankalin shi ya tashi akan Najeriya, ya kamata a ce hankalin shi, inda da gaske yake, hankalin shi ya tashi akan irin kisan gilla da kisan wulakanci da ake yi a Falasɗinu.
Mun ga Ya dage don ganin an cimma matsaya na zaman sulhu kuma an daidaita an dakatar da yaƙi Gaza.
Ka gane?
Ba ka ganin wannan shi ma ƙoƙari ne?
Wato ba za mu ce bai ƙoƙarta ba, amma ai za ka ga cewa irin maganganun da ya yi a kan Najeriya, muryar shi ta fi tashi sama akan abin da yake shafi Najeriya. Ka gane? Sannan kuma ai ba wai nan ba Palestine kawai ake wayannan kashe-kashen ba. Ka duba ka ga duk ƙasashen duniya yawanci a Middle East, wato can Middle East, ƙasashen Larabawan nan, kana ganin irin abubuwan da suke faruwa. Yanzu ka duba Sudan, abin da ke faruwa a Sudan duk bai tada mashi hankali ba sai abin da ke Najeriya. So shi yasa zaka ga cewa ana iya linking din waccan maganar ta Kashim Shettima da abin da ke neman ya faru yanzu. Sannan kuma duk wannan abin da ke faruwa, ɗan tsuntsu, zaka ga cewa bayanin da kamar dokta na Bulama Bukarti na ji shi, ban tunanin yanzu akwai wani ɗan Najeriya wanda zai iya ba da bayani gamsasshe kamar abin da Bulama Bukarti ya faɗa.
Amma irin bayanin da ya yi tun da a Ingila yake, kuma ya ba da labarin yadda ya je ya halarci wani zama na House of Commons cewar Ana yi wa Kiristoci kisan kiyashi can kwanakin baya, ya riƙa gayyatar Musulmai su je su kare, su nuna cewa ba haka bane, haɗa ita wannan shi Bukarti. Kana ganin Amurka da sauran 'yan majalisu sa saurari, suna iya saurara abin da ya ce, su yi amfani da hujjojin da ya bayar?
Wato haka ya kamata su yi amfani da shi, amma ba lallai bane su yi amfani da wannan, saboda suna da wani hidden interest, wato suna da wata buƙata ta ɓoye, ka gane, wanda kowa yana zargin haka. Kuma zaka ga cewa shi wannan abin fa da suke magana, wato Afirka ce suke so gaba ɗaya sai sun ida na kurkushewa, ka gane? Shi yasa ka ga duk idan aka taho aka tunkari Najeriya aka na kurkushe ta, so zaka ga cewa Afirka za ta zama powerless, wato ba ta da wani ƙarfi sai yadda aka yi da ita. Kusan dama dai kamar yan shi wannan abin ai yana nuna mana cewa kamar bamu da wani ƙarfi, saboda ina independence din namu yake? Ana magana we are a sovereign nation, wato ƙasa ce mai cin gashin kanta, amma ka duba ka ga inda zaka gane cewa mu kanmu 'yan Najeriya muna bayar da kanmu. Duk wani abu da ya taso sai mu mika wuya mu ce America. Yanzu ka kamar maganar da shi wannan sabon shugaban jam'iyyar PDP yayi, matsala ce tamu ta cikin gida wanda ya kamata a ce mu muka gyara abunmu, amma ya kama kiran America. So kaga muna nuna musu cewa ba za mu iya yin tafiyar da ƙasar mu ba yadda ya kamata.
Akwai masana da ke ganin cewar kila da Amurka ba ta yi wannan barazana ba, kila jami'an Najeriya ba za su yi hoɓɓasa na magance matsalar tsaro ba. Kila wannan duk barazana ce don a ɗauki wani mataki akan matsalar tsaron Najeriya.
To, Allah ya sa wato mata barazana ce din, amma yana da wahala a ce barazana ce. Wato abin da ke akwai, dan tsuntsu, mu har yanzu kusan an ba mu yancin kai ne, ka gane, amma na paper.
Dakta, ku me kuke gani, wani tasiri wannan hari zai yi, tunda idan aka zo 'yan ta'adda za a taimaka wa Najeriya yaƙa?
Wato ai mu muna tunanin cewa in dai har Donald Trump ko kuma ita America tana da wani hidden agenda, kaga ba za mu yarda da su ba cewa idan sun zo kamar sun zo ne don su suna da wata ɓoyayyen manufa a ƙasar mu. So ba za mu yarda da cewa idan sun zo za su yi mana abin da ya kamata ba ne, saboda tun farko sun fara kawo wani ɓangaranci cewa a'a, wani ɓangare na al'ummar ƙasar su suna musguna ma wata ɓangare na al'ummar ƙasar, wanda ba gaskiya ba ne. Saboda ai akwai, yanzu ka ɗauki Boko Haram da aka shekara 10 zuwa 15 ana ta kashe mutane. Yawancin mutanen da ake kashewa fa musulmai ne, saboda ai wancan region din kwata-kwata, idan ana magana Borno, zaka ga kusan 70% ko 65% na mutanen Maiduguri zaka ga cewa musulmai ne, kuma su ne ake kashewa, su ne ake jikatawa. Sannan kamar Bulama na ji yana magana cewa ai akwai mutanen da suka taho dawo daga Maulidi, ka gane, mutanen Sheikh Dahiru Bauchi, aka je aka nukurkushe su. Shi kanshi wannan abu ai ya isa a ce tashin hankali ne, ka gane? Ya kamata tun wannan lokacin sai ya zama da shugaban ƙasar America, ko Trump ne ko ma wane ne, a ce ya yi magana cewa Kiristoci suna kashe musulmai a Najeriya, ka gane? Kuma an yi irin waɗannan abubuwan. Yanzu faɗan da aka yi a Kafanchan, an yi faɗa a Saminaka, an yi faɗa a Zangon Kataf, wanda duk yawanci zaka ga musulmai ne ake taran mawa ana kashewa, duk ba su yi wannan maganar ba. To amma sai yanzu saboda wata buƙata wanda har yanzu mutanenmu suna bincike su gano shin menene manufar ita wannan Amurka a Najeriya, ka gane? So sai dan saboda wannan buƙata shine za a taho da wannan abun. Wato abin da nake kira a nan wurin, ya kamata gwamnatocin Najeriya, kai ba ma gwamnatocin Najeriya ba, gwamnatocin Afirka gaba ɗaya, mu tashi tsaye mu farka, mu gane cewa waɗannan mutanen fa za su fara yi muna ɗauki ɗaiɗai ne, saboda yanzu idan suka zo suka gama da Najeriya, za su nihi kuma wata ƙasa wadda ita ma tana da yawan musulmai, ka gane, su ƙara cinna mata wani sharrin, su je su nukurkushe ta. So a nan wurin dole sai shugabannin ƙasashen Afirka sun zo sun zauna kamar AU ɗin nan ko.
Amma ita ma mun ga ta musanta cewa ana yin kisan kiyashi Kiristoci a Najeriya.
Duk da haka Ba magana kaɗai ya kamata su yi ba, ya kamata su taho da wani tsari wanda za su ga cewa sun kare ita continent ɗin, wato ita jamhuriyar Afirka gaba ɗaya, cewa kada a zo a riƙa yi mana wannan wato dangwalen hancin, ana neman a riƙa rena mana wayo, ka gane? Saboda ya kamata by now yanzu a ce iliminmu da fasahanmu da wayewanmu ta kai ba wata ƙasa ɗaya muke jin tsoro ba a Najeriya, a duniya gaba ɗaya. Shine gaskiyar magana, ɗan tsuntsu.
To, shirin Gamzaki ne yake zo muku daga Alfijir Rediyo Katsina da Alfijir Rediyo Sokoto da kuma Legend FM Daura. Kada ku manta, kuna iya zuwa shafin YouTube na Alfijir Rediyo domin kallon cikakken wannan shirin. Kuna iya kallon shi a shafinmu na Facebook da sauran shafukan sada zumunta namu. Kuna iya sauraron mu ta intanet a alfijirradio.com, ta Zina Radio, Radio Garden ko kuma TuneIn. Shirin zai ci gaba, a dakace mu. Barka.
Barkanmu da dawowa, kuna tare da shirin Gamzaki da yake zo muku daga Alfijir Radio da kuma Legend FM Daura. Ga ci gaban shirin. Dr. Sama'ila, bari mu karkare shirin da batu na ƙarshe. Na ga gwamnatin jihar Katsina za ta yi shirya wani zama tsakanin fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Yahaya Masussuka, wanda wasu malamai ke ta cece kuce akan yanayin karatuttukansa. Me za ka ce kan wannan zama da za a shirya?
To, kafin zama a Abubakar, zan ɗan yi ɗan shinhiɗa cewa za mu yi sharhi bisa wannan maudu'i na wannan da ake so a wannan ƙalubale tsakanin makabala tsakanin shi Malam Yahaya da sauran shugabannin addini. Ba da mun fi sani ba, ba dan mun ce ba a yi daidai ba, kuma ba mu so a ce mun ɗauki wani ɓangare na addini, ba mu ciki. Amma aikin da muke yi, muna taimaka ma al'umma ne, muna sharhi abin da muka ya dace mu sharhi. Shi yasa muga za muna dama a matsayin mu na masu sharhi da nazari da kuma muna da yanci magana abin da ya zame wannan magana. To, sanin kowa ne cewa addini abu ne mai tasiri a rayuwar al'umma, musamman addinin Musulunci. Idan mutum ya yi kirarin shi musulmi ne, to tsakanin Allah ya sa kai da wata riga wadda dole ne ya biyayya da abin da Allah ya ce. Amma mun samu kanmu a da can kafin lokaci na yanzu an zauna lafiya da musulmi, kuma akwai bambanci, ana son bambanci na aƙida sauransu. Amma daga baya bayan nan sai abin ya zo ya sururuce. Malam Abubakar, me ya kawo wannan? Ina ga cewa malamai sun biye ma zamani, sun tafi sun saki aikin da ya kamata su yi. Zamani abin da ke ne musamman samun kafafe na yaɗa labarai suka yi yawa. A da can manya-manyan malamai da muka sani, mutum bai ba da fatawa ko ya je ya san shi abin nan, in dai ta kafa labari sai ta inda aka yi da shi, musamman rediyo, talabijin, wanda kuma ku kai waye ne sai ka haifa ka zo aka ce kai tsaye kai sai da kai tafsiri a sanya kai hadisi da abin da ya kamata kuka ba da fatawa. To amma da aka samu wannan kafafen sada zumunta zamani kuma ga mabiya da yawa, to ina ga malamai suka yi da wannan dama, kowa yake faɗin abin da ya kamata ya faɗa. Malam Abubakar, abin da ya kamata malamai sun sani, muna masu matashiya ne, sun fi mu sani, sun karanta, suke da ilimin nan, shine su koya mutane basic teaching na Musulunci. Na farko tauhidi. Musulmi bai cika musulmi sai na tauhidi, ya tabbata Allah ɗaya ne, Allah ke komi. Shika shika Musulunci guda biyar sun su wani rukuni na imani guda shidda, a koya mutane tsarki, a koya masa alwala, a koya masa sallah, ya za ibada.
Kana magana akan yadda za a yi ibada.
Yadda za a ibada duka gaba ɗaya, zamantakewa tsakanin mata da miji, dan uwa da dan uwa, musulmi da musulmi, musulmi da musulmi, wannan su ne ya kamata. Amma daga baya mu a fahimtar mu, binciken da muke da bibiya da muke na kafafen sada zumunta zamani, sai aka samu wani aƙidojin dama akwai su kuma suka dirje, ana kawo su abubuwa manya-manya waɗanda sun wuce karatun ɗan PhD a tsarin ilimin boko, wanda kuma shi wanda mabiyan wani nazari yake, wani primary yake, wani secondary yake, wani ko high institution bai je ba. Sai aka kawo wasu manya-manyan karatu wasu suka wuce hankalin kowa, aka raba kan hankalin musulmai da mabiya. To wannan shine Ummul haba'isin da yasa aka samu rashin jituwa, kowa yana ganin shine dai. Amma inda kowa ya tsaya matsayin shi cewa nauyin da Allah ya dora mai shine ya koya mutane addini, akwai wasu manya-manyan abubuwa da ake cewa philosophical abubuwa a addini na falsafa, wanda ba kowa ya kamata ya san su ba sai mai ilimin da ya kamata ya san su, da bata kawo ga haka ba. Abu na biyu, Malam Abubakar, yanzu ko muke kuma so lokaci ne musulman Najeriya ba Katsina ba gaba ɗaya, za mu haɗa kanmu gaba ɗaya, mai mu kan mu kiyamun laili, mai kan mu karatun ta natsu, mu tabbata cewa mun haɗa kan malamu, sun kama haɗa kan mabiya goyon bayan su don ga cewa ga yaƙi ne ya tunkaro mu. Yanzu mu ga magana kan abin da Amerika suka yi. Mabiyan mu Kiristoci an tara su, an ce ana kashe su, while mun san ake cewa ana yaƙi da shi daga waje, amma ga cikin gida ana faɗa. Bahaushe ya ce sai bango ya tsage kadangare ke samun shiga. Wallahi divided we stand, divided we fall. Kuma ko adina ga mu ya ce mu dunkule kada mu suke mai raba. To wannan raba za ta kawo mu batun wanda muƙabala, mu shiga a muƙabala ba, amma muna son malaman addinin dukkan mabiya ƙidojin nan a kalli abin da idan basira, abin da ke daidai shine ya kamata a yi. Kada a ba dama wanda za a zo a yi wani abu wanda kuma zai ƙara jawo mana tashi hankali. Dama ɗan hankalin ɗaukar hankalin kaɗan ce, ga mu da shin tsaro kullum muna magana, ga talauci, yau kuma aka zo inda addinin muke jin daɗi mu koma da abu ya sayin, bamu da wuƙa, bamu da makami, bamu da bindiga, za mu je mu yi addu'a ga Allah, shikenan wani shi kuma za a zo a ƙara rusa mu ciki. To ya kamata malaman addini ba Katsina ba Najeriya, wallahi mu su dawo cikin titayen su, su yi sauke nauyin da Allah ya dora musu na su koya ma jama'a addini.
Wani abu wanda yake secondary, tertiary, wanda a bi shi a hankali cikin fasaha, cikin hikima, wanda addini Qur'ani ya gama in za a yi wa'azi a yi shi kyakkyawar hanya, ka a jayayya, to shi ne ya kamata a yi. Amma ba mu ce ka aje duk abin da ya kamata a yi, amma a tabbata a yi shi kan tsari, kan hikima, wanda bai zai raba kan al'umma ba. In kuma an ga bai dace ba, shugabanni su fito da wasu hanyoyi wasu masu bullewa wanda a samu mafita domin a samu kwanci hankali, mu riƙe barbar mu. In ba haka ba, ga yaƙi nan ya zo zai ci mu, ba mu wata a ci mu, amma mu za mu maganin wannan yaƙin, ba wani zai mana maganin shi ba. Allah ya sa mu dace.
Malam Bashir, da yawa irin waɗannan aƙidu da kuma fahimtar addini daban da kuma fatawoyi, ana ganin su ne kusan suka jefa wasu yankuna na Najeriya cikin halin da suke, musamman a yankin arewa maso gabas, yankin Borno. A jihar Kano an ga irin wannan abu da ya faru, kuma mun sha ganin irin wannan muƙabala da ake shiryawa. Amma ita ta Katsina, kana ganin ƙila yin tan zai kawo sauƙi da cece kucen da yake faruwa kan fahimtar addini daban-daban da wasu suka yi na musulunci?
To, yanzu Shak Dr. Sama'ila Balarabe ya gama bayani, kuma na san ina ga Shak Dr. Kabir yan ɗaki. To ni kaga almajiri ne cikin ku wajen bayani. Wato abin da ke da kwai gaskiya ƙarar shine mun zo wani irin zamani, duk da cewa mun san cewa wannan na ɗaya daga cikin wato alamomi na ƙarshen duniya. Da kaga irin wannan ƙarshen duniya ya fara tahowa ne. Amma abin da ke da kwai shine ya kamata mutane mu koma cikin wato kamar tunaninmu da sense ɗinmu, mu koma cikin mu natsu, mu je mu nemi ilimi, mu fahimci inda rayuwa ta sa a gaba. Rayuwar nan da kake gani, na sha jin malamai suna faɗa cewa babu inda za ka ga kowa ya sa baki, kowace irin sana'a kake, kowace irin aƙida kake, ko ma me kake yi, za ka iske cewa wanda yake ginan rijiya, in ka ɗauko likita da ke aiki asibiti ka tambaye shi ya ake gina rijiya, zai ce maka bai sani ba, je ka tambayi mai gidan rijiya. In ka ɗauko injiniyan mota ka ce ya ake yin wato in mutum ke ciwon kai ko ake operation da shi, zai ce ka je ka tambayi likita. Amma babu wani wuri inda kowa ke sa bakin shi sai a harkar addini.
Amma Malam Bashir, ana
Da an ce maka wannan abun addini ne, to wallahi dan tsuntsu za ka ga duk kowa in aka tambaye shi zai baka fatawa. Amma abin da nake so in yi magana a tambayar ka na farko akai shine, mun zo wani lokaci da yanzu kusan kowa malami ne. Abin da kawai ke qualifying ɗinka ka zama malami, kawai ka iya larabci. Da mutum ya iya larabci sai ya samo masu kyamara, ya ɗan samu mutum ɗaya biyu, sai ya zauna, sai a kafa mashi kyamara, shikenan sai ya riƙa jawo ayoyi, yana jawo hadisai ko yana jawo maganganun malamai ko duka dai abin da zai yi dai zai yi shi ma saboda yana buƙatar popularity. Majority, ba na ce duka ba, majority haka ake. Kuma sannan saboda a samu mabiya a social media da wasu abubuwa masu abin nan, kai ma ka zama malam, shi kenan sai abin zai ci gaba. Amma ni na abin da nake jawo hankali akan shi, Abubakar, shine wato yana da kyau mu musulmai mu san cewa bayan wannan matsalar fata mu ta cikin gida, ga babban matsala can fa. Waɗanda ba su cikin wannan addinin, wallahi tallahi suna amfani da irin wannan damammakin da muka saki suna yaƙan mu. Ku duba dai irin matsalar rashin tsaro, matsalar yanda yanzu Kiristocin Najeriya suka je suka kai na arewa kai suka kai ƙara cewa ana wato zalunta su da wannan ke Amerika ta taso kuma akan malamanmu wallahi za ta ƙare. Amerika da ƙasashen duniya ba ruwansu wannan malamin ɗariƙa ne ko malamin izala ko malamin shi'a ko kuma wani malami dai da wani ɓangare, in dai a musulunci yake so gani suke shi wannan sun ba shi suna ɗaya. To idan muna son kanmu da zaman lafiya, mu mabiya da su malaman, mu je mu nemi ilimi, mu bincika, mu ce mu tsuguna inda ake ba da ilimi, mu neme shi domin mu san yadda za mu yi zamantakewa mu zauna lafiya. Sannan kuma duk irin waɗannan abubuwan da suke tasowa na bambance-bambancen aƙidoji da zafafa wasu abubuwa da kaga wancan su ɗauki zafi, wancan su ɗauki zafi, wancan ba sa son wancan, wancan suna ganin wancan sun yi kuskure, ni na ganin ban ga laifin gwamnati a shigowa ciki ba. Me dalili shine zaman lafiyar mu dama ya yake haka yake ɗan kaɗan.
Gwamnatin kana ganin tana iya kawo
Gwamnati in ta shigo ciki, Abubakar, kamata ya ta daidaita tafiyar yadda malamai suke tafiyar da mabiyansu a Najeriya. Kar a zo a koma a gidan jiya. Kar mu zo mu shiga cikin tashin hankali ya zamanto ga tashin hankalin talauci, Abubakar, ga na rashin ilimi, ga na rashin addini, ga na rashin zaman lafiya, ga na rashin gani. So saboda haka ni muna kira ga malamai da gwamnati cewa wallahi duk hanyar da za ta sama mana zaman lafiya da kwanciyar hankali ta ya kamata mu bi domin mu yi addinin nan salin alin, mu je mu haɗu da Allah salin alin, kuma Allah Ubangiji ya sa mu haɗu da Allah ɗin salin alin, mu mutu mu tafi aljanna gaba ɗaya.
Dr. Kabir Yan Ɗaki, na ji masana sun yi maganganu da yawa akan wannan matsala ta fahimta addini daban-daban. Da yawansu sun bayyana cewar fahimta addini a yanzu Ta sa malamai sun fi raba kan mabiya fiye da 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 ake da addinin Musulunci. Na ji wasu sun ce shirya irin wannan muƙabalar zai ƙara kawo rarrabuwar kai saboda ƙila girman kai ko kuma wani abu da su malaman suke ji na ƙila in sun yi kuskure suna jin nauyin su fito su nuna cewa sun yi kuskure, balantana mabiyansu su karɓe shi su tafi da shi. Akwai masu ganin cewar bai kamata gwamnati ma ta shirya wannan ba, wataƙila jami'an tsaro ya kamata ƙila tsakaninsu da malaman su nuna musu ƙila tasirin da kuma amfanin zaman lafiya tsakanin mabiya, musamman a halin da ake ciki na tsaro da sauransu. Amma akwai masu ganin cewa ya kamata gwamnatin ta yi koyi da jihar Neja wajen kawo wasu ƙa'idoji na yin tafsiri ta yadda za a tsabtace irin wannan kalamai da ke kawo rarrabuwar kawuna. Me za ka ce a taƙaice a gurguje, Dakta?
Kaga wannan maganar ta jihar Niger, dan tsuntsu, ta cewa a sa wasu dokoki yadda za a tsaftace yadda ake tafiyar da al'amuran addini, especially wa'azi. Ka gane, mai kyau ne gaskiya, saboda idan ba za mu manta ba, a nan jihar Katsina ni ko lokacin marigayi Umar Yar'adua ne ko lokacin Shema ne?
Shema ne ina jin.
Kaman Shema ne ya taba kawo kaman an yi doka. Lokacin nan ba mu fahimci inda aka nufa ba.
Ƙwarai, Shema ne.
Muka dinga surutu muna cewa za ma a hana wa'azi kaza kaza, aka ta surutu dai wanda ba daɗi. So kaga wato yanzu yadda yanayin ke nunawa, dole kamar sai an samu irin wayannan abubuwan, saboda yanzu, I'm sorry, za a ga cewa kusan malumma wasu ma, kaman yadda dokta ya yi magana, wasu kawai da mutum ya dai ɗan yi karatu wanda bai ma kamata a ce ya hau mumbari ba, zai zo kawai ya hau mumbari ya riƙa faɗin son ra'ayin shi. Saboda akwai wani karatu da akwai wani abu da na karanta ana ce mishi religious entrepreneurs, wato kamar masu ci da addini kenan. So kowane mutum yana so ya ƙoƙari ya zamana cewa ya kafa wata zawiya, wato ya kafa wani wuri wanda shi shine oga, ya zamana cewa shine babban malami wanda daga nan za ya riƙa samun wasu abubuwa. So abin da nake so a nan wurin mutanen mu musulmai mu gane, a kiristancin ma fa akwai wato kashe-kashe da yawa, saboda kaga akwai Katolika, akwai Anglican, akwai Redeemers, akwai Protest, ga sunan kala-kala. Amma a Najeriya ba mu taɓa jin suna wannan irin rigime-rigiman ba. Ka gane, kowa yana tafiyar da al'amuran shi based on irin understanding ɗin shi. Yanzu kamar wannan muƙabalar da aka so za a yi, ina tabbatar maka, wato na tambayi kaina kuma mun yi magana da wasu mutane, shin yanzu idan aka zo aka yi muƙabala aka ce ga ɓangaren da ya kada, so mutane shi kenan waɗanda suke bin wancan ɓangaren da aka kada za su daina bin wancan ɓangaren ne? Yana da wahala, ka gane. So idan muka lura za mu ga cewa kamar abun nan ya fara tahowa yana shigowa arewacin Najeriya inda musulmai suke da yawa. Kaga irin wannan muƙabalar ita ce aka je aka yi a Kano ko wanda aka je aka ta samu rikice-rikice. So kaga yanzu an taho Katsina za a yi, gobe kana iya jin an ce za a yi Kaduna, daga nan sai abun ya rewaɗe, sai a ƙara fasa kawunan mu, wanda idan aka fasa kawunan mu, su wa'yancan dama dunkule suke, duk da suna da rabe-raben su, zaka ga ba su faɗa, suna dunkule yadda ko taso mana za su yi, ka gane, za su tasan mana kuma su ci galaban mu, saboda mu dama muna ganin dan Shi'a yana ganin dan Izala kafiri ne, dan kala dan Qur'aniyun yana ganin wannan, kowa da yana ganin kowa kafiri, ka gane, wanda ba haka ya kamata a tahi ba. Ya kamata kowa da irin aƙida shi da irin understanding ɗin shi, sai ya zamana an haɗa kai an tafi cewa da tuta ɗaya, wato cikin umbrella ɗaya, lema ɗaya ta musulunci. Duk abin da za a yi dai a yi ƙoƙari a kare musulunci. Sannan ita kuma gwamnati yadda ita ce ke da ƙarfi, ita ke sawa a yi, ita ke sawa a bari, ya kamata ya zamana tana shirya tarurruka na bita, saboda ina tabbatar maka ai babu jihar da babu wa majalisar malamai ko idan ma babu Council of Ulama, ya kamata a ce an yi wata majalisar shura. Yanzu kamar a nan jihar Katsina, duk wani malami wanda ake ganin ya ansa sunan shi, ya zamana cewa suna haɗuwa ko da quarterly ne, bayan wata uku uku ana haɗuwa ana yin meeting da tare da sarakuna, ka gane, ya zamana cewa ga yadda za ma a riƙa tafiyar da shi wa'azin, kada a ban mutane ya zamana cewa kowa zai zo kawai ya sa ya hau mumbari ya riƙa faɗin wato abin da ya ga dama, abin da ya fahimta. Saboda ita fahimta da kake ganin ta, wato kana iya fahimtar wani abu ya fari, ni in fahimce shi baki, wani ya fahimce shi ɗorowa, wani kore kore, ka gane. So amma ya zama idan ana haɗuwa wa ana tattaunawa, Bahaushe ya ce ai idan ana tattaunawa, in harshe na haɗuwa ko Zuciya rai bai ɓaci, ka gane.
Zuciya ba ta ɓaci.
So irin wannan shura ɗin ya kamata a yi wanda za a riƙa tattaunawa, ya zama na duk an kau da irin waɗannan bambance-bambancen, ko ma da akwai bambance-bambancen, ya zama na dai cewa idan ka zo kana wa'azi babu ruwanka da zagin ɗan wata aƙida.
Gwamnatin jihar Katsina bata sa ranar da za a yi wannan muƙabala ba. Kana ganin kila a ƙara tattaunawa ta bayan fage a duba yiwuwar a yi ta ko aka san haka?
To, idan sun yi haka, falillahi alhamdu, ka gane, ya zama da cewa an yi ta, an je an zauna da su a ɓoye, ba sai an fito ba ana ta wani kace na ce. Saboda wato tsoron da nake yi, ana iya gama muƙabalar, ka gane, daga nan wurin wani wuri, idan ma ba a tada rikici a wurin ba, saboda dole akwai jami'an tsaro, amma wani wuri sai ya je ya barke, kaga an samu matsala kenan. So amma idan za a yi abun nan ta bayan fage, a je ba sai an yi publicizing din shi ba, gwamnati ta daidaita da sauran sarakuna a daidaita. Ai su da kamar sun zo wajen Sarkin Katsina fa, kamar ya daidaita al'amuran nan. So dole sai an ƙara jawo sarakunan ma, ba malaman ba kawai, ya zama na cewa kowane sarki, kowane hakimi, kowane dagaci ya zama na cewa yana da control ko kuma yana kallon irin abubuwan da ke wakana na fannin addini a irin gundumar da yake mulki. Daga nan yana ba da report ma gwamnati har a samu a tsaftace waɗannan abubuwan. Allah shi kyauta.
To masu kallon mu da saurare, duka duka da haka muka kawo ƙarshen shirin Gamzaki a wannan lokacin. A madadin Dr. Sama'ila Balarabe na sashen koyar da aikin jarida a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina, Malam Bashir Ibrahim Kurfi na tsangayar nazarin ilimin bai ɗaya a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsinar, da kuma Dr. Kabir Umar Musa Ɗaki na sashen nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua Katsina. Masu saurare, kada ku manta ku je shafinmu na YouTube domin kallon wannan shiri cikakken sa, ko kallon sa a shafinmu na sada zumunta na Facebook da sauran shafukan sada zumunta. Sunana Abubakar Salihu ɗan Tsuntsu da na gabatar nake sallama da ku, sai an jima.